Za a ji cewa gwamnatin Kano ta tabbatar da ɓullar cutar rashin inna. Haka zalika, waɗansu 'yan bindiga sun kashe wani malamin addinin Musulunci tare da waɗansu manoma a jihar Kaduna. Sannan a ƙasashen ƙetare, za a ji yadda shugaban ƙasar Rasha ya musanta rahotannin cewar ya ƙaurace wa tattaunawar neman zaman lafiya da Ukraine. Tuni sauraro, assalamu alaikum, barkamu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako da ke zama 12 ga watan Muharram, shekara 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan yau da 30 ga watan Yuli na shekarar 2023 miladiya. Sai ma a gyara zama domin jin cikakkun labaran na Barka da Asuba kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi. Bari mu kamo labaran na Barka da Asuba a wannan safiya da batun yadda ya shafi gwamnatin jihar Kano, wadda ta tabbatar da cewar abin damuwa ne yadda aka samu jihar Kano daga cikin jihohin ƙasar nan guda 29 da suka sake samun ɓullar cutar rashin inna a faɗin Najeriya. Mataimakin gwamnan jihar Kano, Dr. Aminu Abdulsalam Gwarzo, shi ne ya tabbatar da hakan lokacin da ake kaddamar da gangamar rigakafin cutar shan inna a ƙaramar hukumar Gabasawa da ke jihar ta Kano, wanda ya wakilci gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kano ta dukufa domin tabbatar da ganin ta ɗauki matakai da suka kamata domin ganin an daƙile burbushin cutar ta shan inna a faɗin jihar ta Kano ta hanyar ba da dukkanin goyon bayan da ya kamata ga masu tallafawa, inda kuma ya buƙaci iyayen yara akan su tabbatar sun ƙarfafa ƙoƙarin gwamnatin na Kano wajen ganin an kakkaɓe cutar a faɗin jiha gaba ɗaya. Tutuko hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta tabbatar da cewar ta fara gudanar da bincike akan yadda aka salwantar da waɗansu kuɗaɗe a kamfanin da ke samar da kayayyakin gona da kuma takin zamani na jihar Kano, Kasko. Shugaban hukumar, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, shi ne tabbatar da hakan lokacin da ya jagoranci wata tawaga da suka kai ziyara wani wuri da ake ajiye waɗansu kayayyaki da suka haɗar da manyan motoci a ƙaramar hukumar Kumbotso da ke nan jihar Kano, inda ake zargin an karkatar da kayayyakin ne wanda kuma aka yi amfani da kuɗaɗen kamfanin wajen sayo su. Ya kuma tabbatar da cewa gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da bincike yadda ya kamata sai ta gano yadda aka salwantar da kayayyakin tare da ɗaukar matakan da suka dace. To har yanzu dai a cikin labarin na Barka da Asuba a wannan safiya, bari mu tafi kan sha'anin tsaro a jihar ta Kano, yadda a ɓangaren na sha'anin tsaro a jihar Kaduna waɗansu 'yan bindiga suka kashe wasu manoma guda shida da suka haɗar da mataimakin shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wal Iqamatus Sunna, Malam Yakubu Muhammad Bugai, a ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigar sun yi garkuwa da manoma akalla 40. Ishaq Usman Kasai dai, shugaban ƙungiyar masu rajin ci gaban masarautar Birnin Gwari, ya bayyana hakan a wata sanarwa ta fitar. A cewarsa dai an harbe malamin ne a ranar Laraba da ta gabata a gonarsa da ke kusa da Rema, inda daga bisani kuma aka ɗauke shi zuwa babban asibiti na da ke Birnin Gwari da harbin bindiga a cikinsa da kuma hannunsa. To a nan kuwa gwamnatin jihar ta hukumar wato gwamnatin jihar ta Kano kenan ta tabbatar da cewar abin damuwa ne da aka samu ɓullar cutar shan inna, inda kuma gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da cewar ta ba da umarni a ci gaba da ɗaukar matakan da suka kamata. To bari mu koma ga ɓangaren kiwon lafiyar dai, inda ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa ta gargaɗin cewar yajin aikin da take gudanarwa zai ci gaba da gudana a faɗin ƙasa baki ɗaya har sai gwamnatin tarayya ta ɗauki matakan da suka dace wajen biyan bukatunta. Ƙungiyar ta bayyana matsayar tata ne a cikin wata sanarwa da ta fita a ƙarshen taron ta na majalisar zartaswa na ƙasa wanda ya gudana a jihar Lagos. Sanarwar ta samu sa hannun haɗin gwiwa na likitoci masu neman ƙwarewa da suka haɗu da shugaban ƙungiyar Innocent Oji da kuma sakataren ƙungiyar Dr. Chikyaze Kelechi da sakataren yaɗa labarai Dr. Umar Musa. To.
Tare ɓangaren na tsaro, wani likita mai neman kwarewa a can jihar Anambra, Aka Akoko, wanda aka fi sani da Oba, wanda aka yi garkuwa da shi a 'yan kwanakin da suka gabata, ya ce ya zaɓi kada ya gudu ne domin tabbatar da ganin ya ceci rai. A kwanakin baya ne duk kafafen yada labarai suka samu labarin sace likitan da waɗansu 'yan bindiga suka yi da abokansa. Ya bayyana cewa 'yan ta'addan sun harbe shi, amma kuma harsashi bai shiga jikinsa ba, inda ya kara da cewar an kashe waɗansu masu tsaronsa guda biyu. Akwa dai ya kuma bayyana cewar masu garkuwa da mutanen su ne suka tilasta masa shiga motar su kafin daga bisani suka yi awon gaba da shi, inda ya bayyana cewa yanke shawarar kada ya gudu ko kuma ya gaddama ne domin ya kare rayuka. Ta yayin da kuncin rayuwa sanadiyar cire tallafin man fetur ke ci gaba da zama abin damuwa a Najeriya, mazauna jihar Kano sun fara sauya salon tafiyar da rayuwarsu saboda yanayin tattalin arziki da ake ciki a yanzu. Yayin da akasarin mutane suka yanke ƙauna da cin abinci sau uku a kullum, ma'abota tafiye-tafiye da dama sun haƙura tare da neman waɗansu hanyoyi na sauƙin rayuwa sanadiyar tsadar kuɗin sufuri. A cikin rahotonmu na musamman na wannan mako, wakilin Abdulrafa Akana Adibayo ya zanta da bangarori daban-daban na al'umma, ga kuma fasar rahoton nasa daga Kamaluddin Muhammad.
Kama daga kasuwanni zuwa tashoshin motoci, wuraren shaƙatawa da na ibada, majalisun hira da dai sauransu. Abin da aka fi tattaunawa shine yanayin rayuwar da ake ciki bayan cire tallafin man fetur. Duk da cewa cire tallafin bai yi wa da yawa daga cikin 'yan ƙasar nan daɗi ba, duba da tasirinsa akan tattalin arziki, dole ta sa kowa ya daidaita sahunsa. Wasu daga cikin iyalai da kan ci su ƙoshi a da sun sauya girman tukunyarsu a yanzu, kamar yadda suka shaida mana.
Muna iya cin abinci sau uku a rana, amma yanzu sau biyu kawai muke samun mu ci. Abin da yara na suka ci da rana, haka za su haƙura da daddare.
Ina cin tuwon semolina, amma yanzu ya fi ƙarfi na. Sai dai kawai mu sai garin masara, abincin ma kaɗan-kaɗan ake iya ci.
Yayin da aka rage yawan abincin da ake ci, tabbas masu sayar da kayayyakin abinci na fuskantar tasirin hakan sakamakon ƙarancin masu saye.
Kafin tsadan mai, kasuwa gaskiya ya fi tafiya. Wa gaskiya mai da ya tsada yanzu, kasuwa dai sai an.
A da baya ana tafiya, ana yawan shigo da mutane, mutane sa sai, amma sakamakon da mai ya samu ƙari, wala ba a zuwa sayan kayan, kaga ma a zauna shi.
Rahin ba kuɗi ko ga tsada, wannan ita ce matsala.
Su ma masu markaɗe sun ƙara farashin da kaso 200, yayin da a yanzu suke karɓar naira 150 a maimakon naira 50 da suke karɓa a da. Kazalika su ma masu sayar da doya na kokawa kan rashin kasuwa idan suka kwatanta da yanayin da kasuwar take a da kafin cire tallafin na man fetur.
A da 'yan watannin baya mun fi samun kasuwa sosai fiye da yanzu, tunda man nan aka ce an ƙara masa kuɗi, a gaskiyance yanzu an ragu sosai.
Wannan matsi da ake ciki bai bar direbobi ba, yayin da da yawa daga cikinsu suka fara tunanin mafita bayan da aka rage yawan tafiye-tafiye. A yanzu haka ana cika ƙaramar mota ta Golf akan naira 70,000 daga Kano zuwa Abuja da kuma dawowa, saɓanin a da da suke cika tankin akan naira 17,000. Hakan ya tilasta direbobin karɓar naira 10,000 ga kowanne fasinja maimakon naira 5,000 kafin cire tallafin.
To alal hakika na fasinja a kaso 10 da ke fita a da, to kaso 3 ma ba sa iya fita.
Fasinjan kuɗin mota ya ƙaru, ba sa iya biya.
Ba da bayan haka, yanzu haka direbobin ba sa samun fasinjoji a kullum. Wasu lokutan sukan samu tsallake kwanaki 3 ba su yi tafiya ba.
Kwana 2 nake ban fita ba.
Wallahi da kullum sai na je Tudun Wada na je na dawo. Wani lokacin ma akwai waɗanda wallahi suna yin sawo biyu goma. Da idan mun ajiye motar Tudun Wada, highest idan ta daɗe ta kai motar minti 10, amma yanzu mota tana kaiwa awa 1.5 bata cika ba.
Abin bai bar masu sana'ar hannu ba, kasancewa da yawa daga cikin masu motocin hawa ba za su iya sayan man fetur ba, hakan ta sa suka ajiye motocin, wanda hakan ta shafi makanikai.
Wallahi komai ya tsaya cat, masu mota duk sun ajiye motoci, gaskiya mun koma gida.
Kai, na aiki kyau gaba aiki ba, kowa ya ajiye motarsa a gida.
Da ne akwai aiki, amma yanzu gaba ki ɗaya tsadar man gaba ki ɗaya ya sa wallahi gaba ba aiki.
Kazalika sauran masu sana'a kamar masu wankin mota su ma suna cikin yanayi baya ga ƙarin kuɗin wanki. Yanzu haka suna fuskantar ƙarancin kwastomomi.
Muna wani aiki sosai a rana. Gaskiya a da ina muna wanke mota 30 zuwa 40, amma sai dai kaga bai fi mota takwas ba ko bakwai.
Wankin mota ya dawo daga 1,000 zuwa ƙasa, amma kuma manyan motocin muna ɗan ƙara.
A wani guda ina wanke mota 10, amma yanzu sakamakon mai ya tsada, mota ɗaya ma da ƙyar nake yin mota ɗaya.
Yayin da ake ci gaba da kokawa, al'ummar ƙasar nan na magana da murya ɗaya. Buƙatar su ita ce Gwamnati ta janye matsayarta na cire tallafin man fetur ko kuma ta samar da hanyoyin rage musu raɗaɗi na gaskiya da gaskiya wanda kowa zai amfana, ba wai wasu zaɓaɓɓun mutane ba. Fatanmu dai a saurari kokensu kuma gwamnati ta ɗauki matakin gaggawa a kowanne mataki.
Duk wani matakai kuke ɗauka domin samun sauƙin rayuwa? Sai a garzaya shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1 domin tsokaci da kuma bayyana ra'ayi. A duk cikin labarin na barka da asuba, gwamnan jihar Osun, Sanata Ademola Adeleke, ya amince da biyan wani kaso na rabin albashi da ake bin gwamnatin ɗaya daga cikin magabatan Rauf Aregbesola. Matakin dai na ɗaya daga cikin ƙoƙarin da Adeleke yake na ganin an rage basussukan albashin ma'aikata a jihar tare da tallafa musu bisa alhakin yaƙin neman zaɓen da yi na zaɓen gwamna a shekarar 2022. Mai magana da yawun gwamnan, Olawale Rashid, ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar ga manema labarai a birnin Osogbo. Sabon matakin dai na rage rabin albashin zai zama na uku da gwamnan zai yi a daidai lokacin da ake fitar da tsare-tsare na matakan fitar da ganin an rage yawan basussukan da ake bin jihar, musamman ta ɓangaren albashi a kowane wata. Ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. To za a iya soke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare. Amurka ta bayyana cewa ita da ƙawayenta na tattaunawa da sojoji da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar, yayin da ta shaida masu ta shaida musu cewar hamɓarar da zababbiyar gwamnatin ƙasar na iya kawo ƙarshen haɗin kan da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Kakakin ma'aikatan harkokin wajen ƙasar, John Kirby Heni, shi ne sanar da hakan dangane da halin da ake ciki a jamhuriyar ta Nijar bayan da aka sanar da naɗa wato wanda zai zama a matsayin sabon shugaban gwamnatin mulkin soja, wanda tuni ya jawabi ta kafar talabijin a ranar Juma'a da ta gabata. Sanarwar da aka fitar dai ta bayyana cewar ana ci gaba da ɗaukar matakan da suka kamata tare da ƙungiyar ECOWAS domin ganin an samu daidaituwa tare da dawo da zaman lafiya jamhuriyar ta Nijar da kuma ganin yadda za a dawo da mulkin dimokuraɗiyya. Ta sauran sassan duniya kuwa, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayyana cewa bai yi watsi da ra'ayin tattaunawar zaman lafiya a Ukraine ba. Da yake jawabi bayan ganawa da shugabannin ƙasashen Afirka a St Petersburg, shugaban na Putin ya kuma bayyana cewar da wuya aiwatar da yarjejeniya ta tsagaita wuta a lokacin da sojojin Ukraine ke ci gaba da kai farmaki.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar NEITI ta tabbatar da cewar ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta bayyana rawar da jihohi da sauran bangarori na masu zuba jari za su taka wajen ganin an tabbatar da ganin an samu zurfafa amfani da harkokin iskar gas a faɗin Najeriya. NEITI dai wata hukuma ce dai da ta gwamnatin tarayya da ke da alhakin tabbatar da bin diddigi na al'amura da suka shafi masana'antu, musamman a ɓangaren iskar gas da kuma harkokin ma'adanai. Ta bayyana cewa ta daɗe tana bayyana fitar da waɗansu bayanai tare da bayar da shawarwari masu tarin yawa da kuma rahotannin masana'antu na shekara-shekara kan yadda za a inganta ci gaban Najeriya da masana'antu da haƙo ma'adanai, musamman ma da kuma ƙarfafa amfani da iskar gas.
Za ku saurari labarin wasanni.
To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta amince da wani kuduri na hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai, wato UEFA, wanda za a bata kuɗi da ya kai euro miliyan 10, kimanin dala miliyan 11 ko kuma naira miliyan 850. Hakan dai ya biyo bayan yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila ta yi kirarin cewar ta yi rashin wato a kammala rahotonta na kuɗi a ƙarƙashin jagorancin Roman Abramovich ba.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a rana irin ta 30 ga watan Yuli a shekarar 2011, a unguwar Tudu da ke wajen Epe Odan a can jihar Osun, wani jirgin sama mai saukar ungulu ya hatsari, yadda ya sanadin mutuwar mutane guda uku da suka haɗar da matukin jirgin da kuma wasu mata guda biyu. Haka kuma a rana irin ta 30 ga watan Yuli a shekarar 2009 a Maiduguri, jami'an tsaro suka yi farautar 'yan ta'adda gida-gida, inda suka kashe sama da 100 daga cikinsu. A Rana mai kamar ta 30 ga watan Yuli a shekarar 2014, kyautar naira miliyan 100 da ake zargin an baiwa iyayen 'yan matan Chibok da aka sace a lokacin da suka haɗu da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan a fadar shugaban ƙasa ta haifar da takaddama a tsakanin iyayen da ke cikin damuwa. Daga ƙarshe, a rana irin ta 30 ga watan Yuli a shekarar 2006 aka gudanar da zaɓukan jam'iyyu da dama na farko a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo cikin shekaru 40. Tuni sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labarin na Barka da Asuba a wannan safiya. Amma kafin mu salama, tun da farko an ji cewa likitoci masu neman ƙwarewa sun yi alwashin tsawaita yajin aikin da suke gudanarwa har sai an biya bukatunsu. Gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da bular burbushin cutar shan inna, inda ta fara gagarumin gangamin rigakafi. Yan bindiga sun kashe wani malamin addinin Islama da waɗansu manoma guda shida a jihar Kaduna. A ƙetare, Putin ya musanta kin amincewa da tattaunawar zaman lafiya da Ukraine. Kabewar kan kabari bakin cikin mai taushe. Kabewar kan kabari bakin cikin mai taushe, kar magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, Abdulrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad kirkira a zangon Barka da ƙarshen mako da ya sarrafa na'ura. Sunana Nura Haruna Mudi nake cewa kasance an jima, akwai wasu labaran da dumudumin su.